العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda bayanai suka yi ta gabata ɗazu, ga mu a gindin dutse na Ekiti.
Ba Ekiti ba, Kiti.
Kiti. To, Kiti.
Kiti ne nan.
Masha Allah. Wannan shine dandalin gidan tsafi ko? Kuma ga wasu Ga kuma kore na wanda ake wannan ƙwaryar
Gidan gargajiya ne. na moɗan shan giya su ba. Ƙwaryar al'ada.
Ya ce kar a taɓa.
Kar ka taɓa.
Ƙwaryar abin tsafin ne. Ga wata mai ɗan girma wanda idan ka juya wannan a ciki kuma sai kai ta bacci kawai.
Eh, akwai haka.
To mu yanzu abin da ya kawo mu, ɗazu mun haɗu da uwar gida wajen ɗiban ruwa.
Haka.
Alheri ya zo muku, haske ya zo muku.
Gode.
Shine hasken imani, hasken musulunci. Don haka ahir a shekarun kan nan yanzu kana bakin boda. So muke ka tafi da zuwa Allah ya saka aljanna.
Gaskiya.
Ya boda, menene boda?
Mutuwa mana.
Ka girma ya zo. Gemu ya yi fari, shine an shiga boda.
Muna son kana tafiya, mala'ikun rahama su zo su ɗauke ka sai su saka aljannar Allah.
To. Ni ma na son haka.
To sai ka ce la ilaha illallah.
A yawu.
Ba dole sai yanzu ba, amma dai ko an jima haka.
A'a. To
Saboda haka mun zo mu sanar da kai cewa ka gaya mana cewa yaushe za mu zo mu baka kalmar shahada.
To na
Kamar yadda 'yan uwanka suka karɓa kalmar alheri, kalmar albarka, kalmar musulunci mai sauƙin faɗa.
Haka.
Yanzu duk abin da kai na shekarun kan nan, duk wannan ruwan da aka sha shekara da shekaru, duk Allah ya yafe maka in ka ce la ilaha illallah Da ka mutu sai aljanna insha Allah.
Muhammadar Rasulullah. Allah ya sa.
Saboda haka muna kiran ka zuwa ga wannan haske. Kaga waɗannan 'yan uwanka, kaga kana na yadda Allah haska su sai annuri suke yi. Saboda haka kar ka yadda a barka a baya. Ga uwar gida ta can kai kaɗai ake jira.
Ina ta?
Ga ta can.
To, uwar gida.
Saboda haka mai yawwa. Ki matso.
Kin amsa ne kin
Ko ban masa ba, ai gani ina ji.
Yawa, tana ji.
Tana jin abin da ake faɗa.
Ina jin abin da ake faɗa.
Saboda haka kawai ku yadda yanzu Yanzu ma in ba ku kalmar shahada.
Ina ji dai.
Sai a zo a yi biki kuma ranar Lahadi.
Ni kan.
Amma dai ga
Za ta yi magana ke kan.
A shawari na.
Na'am.
Ai kun same ni a rafi ko?
Eh.
Na ce maka ƴar uwa na ba ta nan. Kuma mai gidanmu na gida kuma ba mu yi shawari ba.
Haka.
Amma sha ma Allahu mu ma ɗin ko a shekara nawa ne muna addu'a mu ma da Allah ya sa mu fita ɗin. Kuma a yanzu haka Allah bai shirya mu ba ne tukun. Ko ban gaya muku haka Yawwa, to in Allah ya shirya mu ko ba mu gaya muku ba, ai ga ɗan Geje.
Kin faɗa mana, kin faɗa.
Shi ma ai yanzu ai ya musulunta. Sai mu gaya mata.
Sai an yi niyya, sai an daure an yi niyya. Sai an yi niyya, gyatuma, sai an yi niyya.
Niyyan ai.
Allah ya yarda.
Niyya shine komai.
Alhamdulillah dai ga
mata ɗan Geje, mu ma mun yi niyya muna so mu bi hanyar da ka bi.
Allah ya yarda.
Ko ba haka ba? Sai ya ce madalla shi ma ya ji. Ai za ku ji, za ta sanar maku.
Insha Allah.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
In ta sanar maku ai za ku ji.
Za mu zo dai.
Baba, baba, wato kawai abin da musabbabi abin da ya kawo mu, bayan mu zo mu duba wannan alkhairin da ya samu ƴan uwanku, ya samu ɗanka ne ko ƙaninka?
Ƙani ne.
Ƙaninka ya karɓi musulunci. Kuma sanadiyar musuluncin nan gashi nan an zo an tona borehole a nan wurin. Ko ba haka ba ne?
Mun yi murna.
Borehole gashi nan an tona.
Jin daɗi.
Sa'an nan kuma muka haɗu da ma'ana uwar gidanka, wannan iyalinka. Ta ce za ta je neman ruwa. Sai ta je can rafi, amma alhamdulillah yanzu ga ruwa nan ya zo har gida. Tana godiya. Ta ce ta barka ma baka jin daɗi. Za ta ce ina mai gidanki? Ta ce baka jin daɗi. Ku nawa ne? Su ce su biyu ne. Amma dai kana fama. Muka ce to lalle insha Allah in muka je wajen sarki za mu zo mu gaishe ka. Gaisuwa shine farko. Na biyu kuma saƙo wannan alkhairi din muna kiran ka zuwa gare shi. Kaga yadda kai wannan shekaru yanzu, musuluncin nan ba wani abu ne mai nauyi ko ba buhun masara ba ne mai lokaci ya maka nauyi ba za ka iya ɗauka ba. Kalma ce kawai a baki kawai, in furta ta kawai za ka yi shine ka zama musulmi. Ba wani nauyi ka ce a wannan sai matasa, a'a. Ba buhun dawa ba ne balle ka ce a wannan sai matasa. Kalma ce a harshe. Muna fatan ka karɓi wannan kalman ka shigo cikin wannan alkhairi na musulunci.
Sai an daure.
Abu na uku, kai saƙo daga malamin mu, wanda ke malamin mu Sheikh wanda ya ba wa sarki kalma a ranar abin nan. Sheikh Imam Masjid Da'wa, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, Wilayatu Bauchi, Sheikh Ahmad Guruntum, shine da saƙo kuma za mu baka. To saboda baka jin daɗi, akwai kuɗi da wakilin malam mai gidanmu wanmu zai ya bayar za a baka. Ga naira 4,000, wannan ka yi magani a ɗan sha abin nan.
Kada wahala haka.
Akwai, na gode.
Wannan.
Sannan iyali kuma ita uwar gida.
A gashi nan ma ta bani.
A'a, bar wannan.
Wannan namu ne muka bata a hanya ɗazu.
Uwar gida.
Wancan namu ne. Wannan kuma ga saƙon malam.
Gashi kawai.
Wancan namu ne, wannan na malam.
Wannan gashi 3,000. 3,000 naki, 3,000 na 'yar uwarki.
Ga na 'yar uwarki dubu.
To ga na 'yar uwarta nan.
Naki da 'yar uwanki 3,000, naki 3,000.
To madalla.
Eh, 6,000 kenan.
Allah sa mu fita.
Amin. Muna fata in ta zo ku yi shawari.
Kai magana.
Ita mana uwar gida.
Kai magana. Zan mayar a
In 'yar uwarki ta zo ku dan zauna.
Ku dan zauna ku yi shawari sai an dage.
Ya ce zai maka bayani yanzu.
Baba.
To,
Kai bayanin ka.
Zan yi bayani.
To, bismillah.
An matso da.
Na ɗaya, na farko, kai ka ne na kai ka zo ka same ni. Ka ce, kai yaya, ni fa ga yanda Allah ya rubuta.
Haka ne.
Ka daɗe kana imurin da ka yi ɗin.
Allah bai yi ba.
Amma Allah bai yi ba tukun.
Haka ne.
Amma yau Allah ya ce da ka yi.
Na kudu. Haka ne.
Na ce maka to, Allah ya maka albarka.
Haka ne.
Allah kuma ya sa ka yi tashi a sa'a.
Haka ne.
Allah sa kuma ka yi shi da gaske, ka riƙe shi da hannu biyu.
Amin.
Haka muka yi da kai ko?
Haka muka yi.
Sai ka ce mana, ah, to yaya, ba dan barka baya ba. Kai ma yaya ne?
Haka ne.
Ni ina son da ni da kai Mu tafi gaba ɗaya.
Tun mu tafi.
Gaskiya ne.
Sai na ce maka, ni ba dan ce o'o ba. Ban isa kuma in ce o'o ba. Tunda abin nan na Allah ne. In na ce na yi gaddama, Allah in ya ga dama Zan yi ɗin.
Haka yi ga zuciyanka can.
Amma ina da lokaci tukuna kaɗan.
Haka ne.
Haka muka yi da kai?
Haka muka yi.
Yawwa, na ce kace to shi kenan.
Haka ne.
Kace mani duk abin da ya dame ni za ka iya mani.
Haka ne. Insha Allah. Haka ne.
Har na ce maka ai yanzu in za ka ɗauko mani giya, kace eh.
Haka ne.
Za ka kawo mani mushe, kace eh.
Haka ne.
Duk wannan da ba zai hana ni, zai hana ka an
Musulunci ba.
Haka ne.
To shine na ce masa to tun da yake haka ne ba damuwa.
Haka ne.
Sai ka ce za ka je ma baɗi ana in baɗi za ka gusa da ni can kusa da kai.
Haka ne. Haka ne.
Na ce maka to shi kenan.
Haka ne.
To shine a yadda kuka faɗa ba zan ce o'o ba. Ban isa in ce o'o ba. Tun da yake abin na Allah ne. Yawwa. Amma in ce yawo ko in ce gobe
Shawari.
Haka ne.
kuma ina da shawari ɗin.
Haka ne.
Akwai shawarin zuciya, akwai shawarin waɗanda kuke tare da shi.
Iyali.
Eh, iyali.
To wannan ma duk wani abu ne. Ko ba haka ba? Amma gaskiya na gode maku, ba wai a'a kar ku yi fushi ba.
Ba fushi.
Ba fushi.
Ba
Ba fushi.
Ai ba fushi.
Yawwa, in yau, in gobe, in jibi.
Insha Allah za a yi.
In Allah ya yi ce.
Allah ya rubuta ya kaddara.
Haka ne. Wato haka ne.
Ya za a yi?
Yawwa, dai yi magana, dai yi magana.
Na katse abin da zan dora ka abin da kake faɗa. Lallai kamar da kai maganan haka yake. Dan gyara da zan yi kuma da gargaɗi da kuma baka shawari mafi alheri a gare ni da zan maka din shine lokacin da na yanke hukuncin zan musulunta, kai nake tare da kai. Na gidan nan na gina gida can, na san na gina gidan nan, Allah ya san yana da manufa na gina. Amma Allah da ya sai da na shekara ɗaya ɗaya uku ban shiga gida, ina gidan abin da na yi domin san kuma Allah bai yi ba. To mun sani shari'a na Allah ne. Amma da na zo na kudura niyya na ga shi ya fi min kawai zan yin.
Allah sarki.
Da yake da rabon zan yin, na sa kai na zan yi, kuma kai yanzu a madadin kai ne ubana, tunda kai wana ne ba iyayen kai ne uban.
Gaskiya ne.
Na zo na durkusa anan na ce maka to yaya na zo gunka ne. Ka yi haƙuri, abin da tun da nake tunaninsa bai zo ba, yau Allah ya kawo shi, amma na zo in sanar da kai. Kuma ka yi haƙuri, ba shi ne rabuwana da kai ba.
Haka ne ka faɗa.
Yanzu ma gidan nan da kake ciki ya fi karfinka. Guri duk kolo duk maciji ne da ka yi a nan. Amma in Allah ya sa na fita, kada ka ranzana.
Haka ne.
Ni ba dan ce lalle mu tafi da kai ba, amma ni da Allah ya sanar da ni zan fitan. Zan tafi, zaman ka nan ba zai yiwu ba. In Allah ya kai mu baɗi da rai da lafiya, in muna sauran numfashi, zan kai maka gida na kusa da kai.
Allah sarki.
To alhamdulillahi, abin da zan sai a nan ɗora gaba shine wanda zan juya maka kalman al'amari. Yayan musulunci, ni dai yau ban fi kwana 4 da shiga ciki ko 5 ba. Amma na ji daɗinsa, kuma kai ma ka ji daɗinsa.
Allah sarki.
Kuma na ga albarkansa, kai ma ka ga albarkansa.
Na gani ga
Domin mun shekara sama da 50 a garin nan, kai tun da aka fa garin nan, in ban da wancan bohul da tun zamanin Shagari aka yi ba, baka ga wani bohul a garin nan ba. To amma Allah da ikonsa, cikin yardan Allah, karɓan musulunci na gashi ko sati ba a yi ba, 'Yan siyasa sun sha alkawari, kowa ma ya alkawarin zai borehole a garin bai yi ba, amma albarkacin musulunci Allah take da ikonsa.
Malam Mansur ya yi borehole, ya kace Malam Mansur.
Mallam Mansur ya zo ya kafa mana borehole. Cikin kwana 2 rak aka samu wannan. Kaga wannan babban ci gaba ne, kuma wannan abin a tuna ta ne. Banda alherin Allah, yau al'ada na yaya mun santa, kun santa, mun san komai. To don Allah mu fi ƙarfin zuciya mu, inda rabo yanda suke jan hankalinka, ni ma a matsayin yau ina jan hankalinka ka nisu, ba dole ba ne din, amma ya kamata mu yi addu'a Allah ya kawo mana tunanin shiga wannan alherin Allah. Domin yanzu kai ka ga wannan alheri kafin ni na gani, kai mai yau ka gani. Yanzu da muke zaune da kai, banda albarkacin musulunci ba za mu ga wannan abin ne? To musulunci ba ƙaramin abu ne.
Yanzu mama ba ta shekara nawa?
To shekaran ta nawa? Gashi nan a bayan cocin nan. Yau banda zamba da cuta me muka tsinci kaina ciki?
Ko ɗaya.
Yau nan yau aka kama ƙarshen kuɗi da ta cuce 100,000, yau aka kawo 90,000 ma ka zo min da shi yau ɗin nan da nake gaya maka.
Madalla.
Buhu nawa ta sa aka cuce? Buhu 40 akan babban gona, duk a dalilinta. Kaga babu amfanin zama da irin wa'innan. To saboda haka yaya, kai haƙuri, ba na zo maka wasi ba kuma kama maka Domin na samu kaina alheri dan soka da shi.
Allah sarki. Ni ma na samu.
Na samu kaina alheri, shi yasa na soka da shi.
Ni ma na samu.
To Allah ya sa kai ma tunanin ka ya juya kan yadda nawa ya juya. Malamai da kuka zo kuka same mu kuma muna godiya da alherin da kuka mana, kuma ku taya mu addu'a yanda kuke addu'a, muna addu'an ubangijin Allah ya shiryar da mana yayan mu nan.
Amin, amin.
Allah sa wata ran da ka zo.
Allah ya haskaka zuciyarsa da hasken musulunci.
Na gode.
Muna addu'a, muna roƙon Allah madaukakin sarki da sunayensa mafiya kyawu da sifofinsa maɗaukaka. Allah ya shiryar da zuciyarsa.
Haka ne.
Ya haskaka zuciyarsa da hasken musulunci.
Da kai musuluncin.
Haka ne.
Yanzu ba yanzu an kawo mai, an nuna man turmi biyu na
Eh, duk su suka kawo mana albarkacin musulunci.
Kuma da an ba su wani.
An ba su wani, na sake turo da guda biyu yanzu a ba su.
To, yawon nan.
Iwo ina din mun ba turamen zan da kuka ba mu. Yanzu turmi uku muka ba su. Yayan nasa ana masa ɗinki cikin yaduna da kuka kawo.